Alaikum. Wato dangane da rahotanni da suka rika fitowa daga kafafen yada labarai irin su Al Jazeera, BBC, CNN da sauransu, a inda shi ma shugaban ƙasar Amurka ya fito ya tura a Twitter handle ɗinsa, inda yake cewa wannan ragowan wato matukin jirgi na jirgin yaƙi na Amurka wanda suka ejecting, wato wanda suka fitar da kansu daga cikin jirgi lokacin da air defense na Iran ta harbe su, wanda an gano shi ɗaya pilot ɗin, wanda akwai shi kuma na bayan. Wato jirgin yana ɗauke da pilot guda biyu, ɗaya pilot mai tuki, ɗaya kuma shine mai harbi, mai sarrafa kayan yaƙi na wannan jirgi ɗin, wato serviceman, wato na biyun kenan. A wato ni America ta je ta ɗauko shi. To mutane ana ta tambaya a ga ya aka yi Amurka ta shiga a inda ta je ta ɗauko shi wannan wato na biyun, wato shi pilot ɗin na biyu wanda aka dinga neman shi yau kwana ɗaya da wato kusan kwana 2 kenan, a inda shi tun a ranar pilot ɗin aka gan shi, shi wannan na biyun wato shine aka dinga neman sa, wanda ke a rahotanni suka rika fitowa daga dare zuwa yau zuwa safiya cewa a America ta shiga an ɗauko shi. To kafin mu yi bayani akan yadda aka yi, duk da dai bamu da rahoto daga ita bangaren Iran, amma mun samu rahoto daga bangaren Amurka. Shi shugaban ƙasar Amurka ya fito ya magana akan yadda aka je aka ɗauko shi, sannan kuma kafafen yada labarai sun yi magana akan yadda aka ɗauko shi. To amma ba mu samu sahihan ko kuma cikakken labarai daga bangaren Iran ba. To kafin mu je mu yi bayani akan yadda aka shiga aka ɗauko shi wannan serviceman ɗin ko kuma wannan pilot ɗin ko kuma airman ɗin, ga gurguje ga update. Wato kowa ya sani cewa shugaban ƙasar Amurka ya ba wa Iran wato wa'adin awa 48, wanda ke lokaci ya kusa cika, na su buɗe mashigin ruwan Hormuz sannan kuma su surrender. In ba haka ba, wato zai haifar musu da abin nan za wato abin da ya kira da "hell will be let loose", wato za a buɗe wuta sosai. To wanda ke lokaci ya kusa, mutane suna ta gani a ga ko zai ƙara ɗaga kamar yadda ya ɗaga wajen su biyu, a inda masana sun ce ba lallai ne ɗaga. Kuma can ta ƙarƙashin ƙasa ana can ana ta wato sasa, wato ana ta discussion, ana ta wato tattaunawa ta ƙarƙashin ƙasa, wato back channel discussion, inda Pakistan, Egypt da sauran ƙasashe, yasa Egypt, Russia da China sun shiga cikin wannan abu. A inda kuma wani abu ya kuma faruwa wanda ya kuma ɗaukar hankali, a inda an ga inda wato ƙasar Rasha ta zo ta kwashe wato scientists ɗinta wanda suke aiki a wato cibiyar nukiliya na ƙasar Iran wanda ake cewa da Bushehr a nuclear plant, wanda ke tana da wato scientists kusan 400 wanda suke aiki a wurin, wanda ta fara janye su hankali hankali, wanda daga ƙarshe ta zo ta janye guda kusan 200 a shekarun jiya zuwa jiya, a inda wato akwai wanda suka rage saura su 50, wanda sun zama volunteer according to Russia, wato volunteer, wato ita Rasha wato ta janye wanda za su janye. Waɗannan su suka ce su za su tsaya, saboda in suka fice gaba ɗaya, wa zai kula da wannan wato wajen makamashi na wato lantarki na ƙasar Iran, wato nuclear power station, a inda suka. To wannan shi ma ɗauki hankali, me yasa Rasha ta janye scientists ɗinta gaba ɗaya wajen kusan 400? Ta fara janye 100 da wani abu, ta zo ta ƙara janye wani, to da kwaɗan sai kuma ta janye 200 kwanan nan. To mutane suna ganin kaman wato akwai abin da Rasha ta hanga da sauransu. Sannan an ci gaba da kai hare-hare tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Israel da sauran, wanda ke ƙasar Iran ta ci gaba da kai hare-hare. Kuma ƙasar Iran ta ce ta fito da wani sabon air defense ɗinta wanda su ne suka yi amfani wajen kaɓo waɗannan jirage wanda suka yi mata kutse, wanda ke damun sani inda ƙasar Iran da abin suke shiga, Amurka su shiga cikin ƙasar Iran su yi abin da su yi shawagi da andres, wanda ke wannan ana ganin wato Iran ta ɗauko wani salo na kakkaɓo su, wanda dama ta fito ta ce ta fito da wani air defense ɗinta da sauransu. To wato abin da ya faru bisa ga rahotanni da muke samu daga kafafen yada labarai da kuma rahotannin ƙasa-ƙasa da kuma wato su shugabanni da sauransu, duk da bamu ji full daga ƙasar Iran ba. Abin da ya faru shine, kowa sani ran Juma'a wato shi wannan jirgi J-15E an kaɓo shi, air defense ɗin Iran ya kaɓo shi, a inda suka ejecting ɗin kansu, wato suka fitar da kansu ta wata na'ura, wanda pilot ɗin awa ɗaya bayan ya fitar da kansu. Dama a lokacin da kuka samu kanku a cikin wani hali, akwai abin da za ku danna Wanda su can Central Command, wato can headquarter, za su gani cewa to jirgi kaza fa ya samu matsala, gashi sun daddana wannan abubuwa, wato alert system na cewa sun ejecting. To a inda tuni aka taso wato rescue, wato masu zuwa su ceto mutane, su zo su ceto. To shi wannan awa ɗaya bayan abin da shi pilot din aka gano inda ke, aka je aka ɗauko shi. Shi na bayan colonel ne, shine wato weapon man kenan, shi ya fi pilot din ma muhimmanci. Shi kuma ya tsinci kansa a tsaunuka a nan wajen Khuzestan, wanda ke tsaunuka ne sosai a wurin. To a nan ya tsinci kansa cikin wasu ramuka. To a bisa ga rahotanni da muke samu da kuma verification da muka yi da kuma bincike na ƙarƙashin ƙasa na kuma kafafen yaɗa labarai daban-daban, wato da ya samu kansa a cikin wannan wuri, to ya samu ya karya kafa, a inda ya samu rauni a kafarsa, so ya shiga cikin wani hali. To daidai wani lokaci aka yi alerting din cewa aka tura Trump da sauransu cewa ga abin da ya faru, inda Trump ya ce to duk yadda za a yi a je a ɗauko wannan service team. Ita kuma ɓangaren Iran da ta samu wani labari, IRGC su ma suka ce duk yadda za a yi a je a ɗauko wannan sojan Amurka ɗin, pilot ɗin wanda aka tashi Basij. Basij wato sojoji ne wanda volunteer ne na ɓangaren IRGC, wanda kuke kowa ya san su a harkar daji, wanda ke da well trained, suka dukufa. To su a ƙasa suka taho a wato jirage, wato motocin yaƙi a Andres. Ita kuma Amurka a jirgin sama aka taho, wanda yake da jirgin yaƙi Basij suka taho da sun zo sun riga iske shi wannan kafa Amurka su. A inda aka taho da jiragen yaƙi akwai aircraft wato C-30, akwai kuma wannan Black Hawk. Su Black Hawk kun sani su wato helicopter ne masu zuwa ceto, wato rescue. Mun ga abin da ya faru a Somalia a 1993, inda aka samu matsala garin wajen rescue and the rest suka faɗi, inda America ta sha wahala. Wannan mun sani a 1993, wanda aka riƙa dragging din American soldiers a ƙasa. Mun ga abin da ya faru a 2011, lokacin da aka je za a kashe Osama bin Laden, an harbi aircraft. Mun ga abin da suka faru a yaƙin Saddam Hussein, wato Gulf War. Mun gani a lokacin an harbe su. A lokacin an kama wato sojojin sama na Amurka guda takwas, wanda ke yana ɗaya daga cikin wani bidiyo da aka riƙa nunawa kaman wato na Iran ne. A wannan lokacin Saddam Hussein ne wanda za ku ga an tura. Kun san mutane sukan kawo abubuwa wanda ke ba shi bane. To mu dawo kan yadda aka yi. To ita Iran ta ita ma ta amfani da na'urorinta a inda ta yi locating inda wannan mutumin yake a dajin nan. Ita kuma Amurka suka hada da CIA, CIA ta tashi na'urorinta, aka riƙa neman shi ana combing. Daga baya shi kuma wannan mutumin ya tafiya mil 70, ya hau sama wajen wato kafa a kusan 700, ya hau can sama, sannan ya tashi wani abu da ake cewa beacon. Da ya tashi wannan beacon din, shine ita kuma CIA ta hango wannan beacon din, sai ta yi geolocating ɗinsa, a inda aka gawa hukuma aka ce to aje da yadda za a ɗauko shi. An tafi, su ba su ma sun taho, sun taho suna closing in, sun taho su a motocin yaƙi suka taho, ba a jirgi ba. Su kuma Amurka suka taho a C-30, suka taho kuma suka taho da helicopter wanda za a zo a ɗauki shi wannan mutumin. An zo an dira, an locating ɗinsa, an dira, sai jirgin su ya makale a taɓo, ya makale dan daji na tsaunuka ne wurin, da kuma wuri ne mai taɓo. So sai jirgin su ya makale, makale da jirgin sai su kuma Basij suna zuwa, jirgin ya kasa tashi. Suka radioing, ga jirgin su fa sun kasa tashi, gashi sun samu colonel wanda ake nema, ga sojojin su a ƙasa, ga jirgin ya kasa tashi, ga Basij suna tahowa. Aka zo aka yi ba ta kashi, Basij suka zo suka iske su a wurin daidai, kuma an kuma turo su jirage su zo su ɗauke su. An yi ba ta kashi sosai, wanda ke an yi kashe-kashe, wanda ke dande a ɗauko shi wannan colonel ɗin. To daga baya dai suka samu wani jirgin suka zo da kuma sojojin, aka yi ba ta kashi har aka transfer ɗin suka shiga wannan jirgi na Amurka suka tashi. Garin tashi ɗin, wannan jiragen da suka makale suka jijjefa musu bom, suka tarwatsa su, sannan suka tashi suka tafi da colonel ɗin. Rahoton da muka samu, abin da ya faru kenan, wanda ke kun sani da Iran ta kama, na yi video, wato ba ƙaramin nasara za ta ci ba, saboda wannan wani blow ne akan Donald Trump. Za ta yi amfani da wannan sojan colonel ɗin ta faɗi abin da take so, kuma Amurka za ta bi, saboda Amurka za ta fuskanci turjiya a gida da pressure lallai amince da abin da Iran take so, saboda an kama sojan Amurka. Dama abin da ya faru ke shi sa ita Amurka za ta iya sarƙar da rayuwar mutane ko nawa ne don a ceto shi wannan ɗin. Wuyarta je kada wuyarta ka a kama ka da rai, amma an kama ka da rai akwai matsala. So ba a san bayanan za a tatsa a wurinka ba, Balantana shi wannan colonel ɗin babba ne, za a iya tatsan bayani kuma za a yi amfani da shi wajen bargaining. Iran ta ce ina son kaza, ina son kaza, in ba haka ba za mu saki wannan colonel ɗin ba. Idan kuma za ga pressure da Amurka za ta fuskanta a gida.